Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Rikici ya kunno kai tsakanin Shugaba Basiru Faye da Prime Minister Sonko a Senegal. Rikici mai zafi ya ɓarke a fadar shugabancin ƙasar Senegal, inda aka samu saɓani tsakanin shugaban ƙasa Basiru Diomaye Faye da Prime Minister kuma abokin siyasar sa na kusa, wato Usman Sonko. Wannan rikici na siyasa ya fara bayyana fili ne bayan wasu muhimman matakai da shugaba Faye ya ɗauka ba tare da amincewar ɓangaren Prime Minister ba. Babban abin da ya tayar da jijiyoyin wuya shine sauke Aida Boji daga shugabancin ƙawancen siyasa na Diomaye President, wata ƙungiya da ta taka rawar gani wajen nasarar Faye a zaɓen shugaban ƙasa. Aida Boji dai na daga cikin amintattun Prime Minister Sonko, kuma ta kasance mai faɗa a ji a cikin jam'iyyar su ta Pastef. Shugaban ƙasar ya maye gurbin Aida da tsohuwar Prime Minister Aminata Toure, wanda hakan ya ƙara hargitsa lamarin. Jam'iyyar Pastef da ke ƙarƙashin Sonko ta bayyana rashin amincewarta da wannan sauyi, tana mai cewa hakan ya saɓa wa yarjejeniyar haɗin gwiwa da aka cimma kafin zaɓe. Masu sharhi na ganin wannan rikici ka iya janyo rabuwar kawuna tsakanin shugabannin biyu da suka shahara wajen fafutukar sauya Senegal, wanda hakan zai iya raunana ingancin gwamnatin su da burin aiwatar da manufofin da suka yi alkawari wa 'yan ƙasa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.